Shugaban Amurka ya sake tada ƙura a inda ya zargi gwamnatin Najeriya da kisan Kiristoci, yana barazanar turo sojojin Amurka domin kare su. Amma wannan magana ta haifar da martani mai zafi daga ƙasashen duniya, musamman China, Rasha da kuma ƙungiyar ECOWAS, waɗanda suka ce Amurka ba za ta yi amfani da addini ba a matsayin makamin siyasa don tsoma baki a harkokin Najeriya. Hakan ya tuno wa duniya tarihin Iraki, a inda Amurka ta kai musu hari bisa hujja mara tushe. A ranar 1 ga watan Nuwamba shekara ta 2025, Donald Trump ya bayyana cewa Kiristoci na fuskantar kisan gilla a Najeriya. Ya ce, "Ana kashe Kiristoci da yawa kuma ba za mu bar haka ta kasance ba." Kuma yana nuna yiwuwar turo sojojin Amurka ko kawo hari ta sama domin kare su. Wannan ya sa kafafen labarai kamar Reuters, AP da kuma Time Magazine suka wallafa cewa Trump yana duba yiwuwar sojojin Amurka su shiga Najeriya. A cewarsa, gwamnati ta kasa hana abin da yake kira Christian genocide, wato kisan gilla na Kiristoci. Da'awar da Trump yake faɗi ta fi kama da magana ta siyasa fiye da bayanin tsaro mara hujja. Bayan maganganun Trump, China ta fitar da jawabi mai zafi ta bakin kakakinta Mao Ning, a inda ta ce China tana goyon bayan Najeriya kuma tana adawa da kowace ƙasa da ke amfani da addini ko 'yancin ɗan adam don tsoma baki cikin harkokin cikin gida. Wannan matsayi ya nuna cewa Beijing tana kallon wannan barazana a matsayin sabon nau'i na mulkin mallaka ta hanyar magana. A gefe guda, ƙungiyar ECOWAS ta fitar da sanarwa a inda ta ce zargin da Trump ya yi game da kisan Kiristoci a Najeriya ba gaskiya ba ne ba, kuma yana da haɗari saboda zai iya haddasa rarrabuwar kawuna a yankin. ECOWAS ta jaddada cewa hanya mafi kyawu ita ce haɗin kai tsakanin ƙasashen yankin don yaƙi da ta'addanci, amma ba a buƙatar tsoma baki daga ƙasashen waje. Yanzu bari mu tuna da abin da ya faru a Iraki a shekara ta 2003. A wannan lokaci, Amurka ta kai hari bisa hujjar cewa Iraq tana da manyan makamai. Shugabannin duniya da dama suka goyi bayanta akan haka. Amma daga baya, binciken Chilcot na Birtaniya ya gano cewa babu wata hujja ta gaske da ta tabbatar da cewa akwai waɗannan makamai. Bayan shekaru, shugaban Amurka da na Burtaniya sun amince cewa bayanin ba gaskiya ba ne ba. An yi amfani da shi ne don halasta mamayar soja. Wannan ya haifar da mutuwar dubban mutane, rushewar ƙasar Iraki da ɓarkewar ta'addanci a yankin. Saboda haka, duniya ta koyi darasi. Duk lokacin da wata ƙasa ke amfani da zargi mara tabbas don kai hari, tasirin na iya zama bala'i ga dubban mutane. Wasu masu sharhi suna gani akwai dalilai na tattalin arziki a cikin wannan magana. Najeriya na ɗaya daga cikin manyan masu fitar da man fetur a Afirka, kamar yadda aka taɓa gani a Venezuela, inda Amurka ta nuna sha'awa sosai saboda albarkatun mai. Don haka, wasu ke ganin wannan magana ta Trump ba wai saboda addini ba ce kawai, amma sabon nufi ne na ƙasashen waje, wato foreign policy interests, domin daidaita hulɗa da ƙasashen Afirka. Binciken ƙungiyoyi masu zaman kansu kamar Global Terrorism Index da Amnesty International ya nuna cewa a arewa maso gabas Musulmai ne suka fi mutuwa sakamakon hare-haren Boko Haram da ISWAP. A gefe guda, Kiristoci a yankin arewa ta tsakiya suna fuskantar hare-hare daga wasu ƙungiyoyin manoma da makiyaya. Amma a faɗin ƙasar, duka addinan suna fuskantar ƙalubale ne iri ɗaya. Wannan ke nuna cewa maganar Trump ta ɗauki ɓangare guda. Idan Amurka ta ci gaba da irin waɗannan tsauraran maganganun, hakan na iya shafar dangantakarta da Najeriya. Amma mafi muhimmanci shine Najeriya ta ci gaba da nuna gaskiya a bayanan tsaro da kuma haɗin kai tsakanin addinai. Kada Amurka ta ɗauki addini a matsayin siyasa, kada kuma ta kawo hari bisa zargi mara tabbas, kada kuma a manta da ƙalubalen da yake cikin tattare da hare-haren soja. Ba rikicin addini ne ke kashe mu a Najeriya ba, amma rashin tsaro, talauci da rashin adalci su ke da tasiri. Wannan ba yaƙi ba ne tsakanin Musulmi da Kirista, amma yaƙi ne tsakanin gaskiya da son rai. Ku ci gaba da kasancewa da ETN, wato Express Television Network.